Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kaninsu. 'Yan kasuwa a Najeriya sun koka kan asarar da faduwar farashin mai ke janyo musu. Matsalar wuta ta jefa jihohin Kano da makwabtanta cikin wani hali. Gwamnatin jihar Neja ta takaita zirga-zirgar baburan haya a Minna. Hukumar Alhazan Najeriya ta sanya ranar fara kai maniyyata ƙasar Saudiyya. Ga cikakkun labaran. 'Yan kasuwa masu sayar da man fetur a Najeriya sun koka kan asarar da suka ce suna yi sakamakon rage farashin mai da babban kamfanin man ƙasar ya yi. Kamfanin na NNPC ya rage farashin daga Naira 880 akan kowace lita a Lagos daga Naira 935 da ake sayarwa, inda a Abuja kamfanin ya rage litar man daga 950 zuwa 935 a Abuja. Rage farashin kamfanin na zuwa ne kusan mako guda bayan kamfanin mai na Dangote ya rage farashin da yake sayar da mai daga Naira 865 zuwa 835 akan kowace litar man fetur. Inda dama daga cikin mutane na maraba da rage farashin tare da fatan zai yi tasiri wurin rage tsadar kayayyaki da ta rayuwa baki ɗaya. Mazauna Kano, jihar da ta fi kowace yawan al'umma a Najeriya, da jihohin Jigawa da Katsina na ci gaba da kokawa kan rashin wutar lantarki. Hakan ya biyo bayan ɗauke wutar da kamfanin rarraba wutar lantarki da ke jihar Kano, KEDCO, ke yi. Wasu mazaunan birnin sun ce wutar da suke samu bata wuce sa'o'i 2 zuwa 3 ba a kullum a kwanaki 3 da suka gabata. Mazauna jihohin uku na daga cikin jihohin da ke fuskantar yanayi na zafi a arewacin ƙasar. Lamarin da ya sa ake matuƙar buƙatar wutar don sanyaya abubuwan sha da abinci da gidaje ko shagunansu. Hakan na zuwa ne yayin da ƙananan masana'antu ke fuskantar matsalolin sakamakon ƙarancin wutar lantarkin, lamarin da ya kai ga durƙushewar wasunsu tun a baya. Gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago ya sanya dokar takaita zirga-zirgar baburan haya daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe a Minna, babban birnin jihar, sakamakon yawaitar rikicin 'yan daba a birnin. Bago ya bayyana hakan ne yayin wani muhimmin taron tsaro da masu ruwa da tsaki suka yi da sarakunan gargajiya da shugabannin hukumomin tsaro a gidan gwamnati a jiya Talata. Ya bayyana cewa sabon matakin na da nufin daƙile matsalolin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a babban birnin jihar. Ya kuma umarci hakimai da dagatai da masu unguwanni da su fara aikin tantance duk wasu baƙi da ke shiga yankunansu. Ya kuma yi gargaɗi cewa za a ruguza duk wani gida da aka samu yana ɗauke da waɗanda ake zargi da aikata laifuka ko kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta sanar da kammala shirye-shirye domin soma jigilar maniyyata aikin hajjin bana zuwa ƙasar Saudiyya 9 ga watan Mayu. Hukumar ta NAHCON ta sanar da hakan ne bayan wata ganawa da shugabanta da wakilan majalisar gudanarwa suka yi da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Mataimakin shugaban ƙasar ne ya gayyaci shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman da wakilan sashen gudanarwa zuwa ganawar a ofishinsa domin sanar da shi inda aka kwana game da shirye-shiryen aikin hajjin. Shugaban hukumar ya ce sun yi masa bayani game da shirye-shiryenmu a Makka da Madina da Arfa kuma ya gamsu. Har ma ya ba mu umarnin yadda za mu haɗa kanmu mu yi aikin har zuwa ƙarshensa. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO, ta ce za ta gudanar da wani taro na musamman kan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar. Za a yi taron ministocin ƙungiyar ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a shafinta na X. Rahotanni sun ce taron zai tattauna hanyoyin ficewar ƙasashen daga ƙungiyar da kuma tasirin hakan akan hukumomi da ƙasashen uku. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji sun kafa tasu ƙungiyar mai suna AES, kuma sun sanar da ficewarsu a hukumance daga ECOWAS a watan Janairun shekara ta 2025.
Kwamitin ƙasa da ƙasa kan yaƙi da fari na Hukumar Yaƙi da Gurgusowar Hamada a yankin Sahel, CILSS, ya ba da sanarwar gaggawa kan sake ɓullar fari a yankin Sahel. A cewar rahoton, ɓullar farin kan iya yin illa ga kakar noman bana. Wani bayani da shafin intanet na hukumar CILSS ya bayar na cewa, kwanan nan ƙwararru kan yaƙi da fari sun fitar da sanarwa ta musamman game da sake ɓullar farin ɗango a farkon damina mai zuwa a ƙasashen Sahel da dama da suka haɗa da Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Chadi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. 'Yan kasuwa a Najeriya sun kuka kan asarar da faduwar farashin mai ke janyo musu. Matsalar wuta ta jefa jihohin Kano da makwabta cikin wani hali. Gwamnatin jihar Neja ta takaita zirga-zirgar baburan haya a Minna. Hukumar Alhazan Najeriya ta sanya ranar fara kai maniyyata ƙasar Saudiyya. Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atul Adam nake ce da kuma assalam.